To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya muke yin duba ga ƙalubale na ƙarancin man fetur da kuma sayar da litar man fetur ɗin sama da farashin da aka ƙayyade. Muke fatan gano ina ne tushen matsalar kuma ina ne mafita. Domin jin amsar waɗannan tambayoyi, mun gayyato shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu 'yan ƙasa reshen jihar Kano, Ipman, Alhaji Bashir Dan Malam. Alhaji Bashir Dan Malam, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
To jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To asali a dai wannan rantsi, wannan wahala ko ƙarancin man fetur ta fara samuwa sakamakon, kamar yadda bayanai suka nuna daga hukumomi a baya, wani man fetur gurɓatacce da aka fara shigowa da shi, wanda ya janyo aka rufe wuraren da ake ɗaukar man, aka samar da karancinsa saboda a sa a gano ina ne tushen matsalar shigo da wannan gurɓataccen mai. Daga ɓangaren hukumomi kenan a gwamnatance sun sanar da haka. Kuma bayan nan da aka gama gano tushen matsala, sun yi bayani cewa an samar da wato yanayi da zai zama mafita ga wannan matsala, domin an buɗe inda ake shiga a ɗebo man nan awa 24 ba tsayawa ba ƙauƙautawa, wadda cikin mako guda abubuwa za su lafa. To amma fa wajen mako 2 daga yin wannan magana kenan da ƙaramin ministan man fetur yayi, har zuwa yanzu babu sauyi, sai ma ƙaruwar matsala da kuma layuka da ake yawan samu a gidajen mai. To ku ne masu ruwa da tsaki, ku ne dillalan man fetur ɗin nan. Wai menene tushen matsalar ne, Bashir Dan Malam?
To, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko, muna yi wa al'ummar jihar Kano da na ƙasa baki ɗaya ta'aziyar babban malaminmu Dr. Bashir Ali, mahaifiyarsa da Allah ya mata rasuwa. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, kuma Allah ya ba da haƙuri. Mu ma iyayenmu da suka mutu, Allah ya gafarta musu.
Amin ya hayya.
Mu ma mun ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Na biyu, shi man fetur kullum dama muna yawan faɗi fa, shi fa rayuwa ne. Shi yasa ake samun matsala idan matsala ta sami gare shi. A magana kada kai zan ɗan yi ma gyara. Kafin gurɓataccen man fetur, dama muna da ƙarancin mai a ƙasa gaba ɗaya. Ma'ana muna da ƙarancin mai ba kamar yadda aka saba ba, normal.
To amma wannan lokaci, in ban manta ba, ka faɗa mana cewar dalilin farkon shigowar shekara ne, Kirsimeti da waye, ka faɗa a wannan zauri cewar shine ijanyo ɗan ƙarancin, kuma tunda abubuwa sun lafa za a ga canji.
Insha Allah. To ai ana cikin haka ne sai kuma wani abin ya ƙara bujirowa. Ka san idan masu saurare za su iya tunawa, na zo na yi magana a nan gidan rediyon cewa mu muna ganin ya kamata da sanatoci da 'yan majalisu, yadda suka yi wannan dokar, su sake kiran dokar a gyara ta sakamakon yanayi da yake faruwa. A kowa ya sani ɗan Najeriya, an ce da za a cire tallafin man fetur a watan da ya wuce. To kuma 'yan Najeriya suka nuna cewa kamar ba su da ra'ayin haka, aka samu aka yi abin da za a yi. To ana cikin wannan, ga sabuwar shekara, ga tun da kaga January, February, a February aka ce za a cire wannan tallafin. Ana cikin haka muna da ƙarancin man, aka zo, amma Allah da ikonsa dai an je majalisa an ƙara kuɗi, an yi waye, an yi waye, an yi waye, sai kuma Allah ya kawo wannan gurɓataccen man. To kaga ba a gama warwarewa daga wannan ciwon ba, an faɗa wani ciwon. Kuma kamar yadda muke faɗi, shi man fetur in aka samu tsaiko na kwana ɗaya, to sai an yi da gasken gaske za ka ga kwana 7 ko kwana 10. To wannan sai aka samu tsaiko ɗin bayan dama da tabo, sai aka sake zuwa gurin aka samu ciwo kusa da gun, kaga sai abin ya yi bambara kwai. Abin da nake nufi a taƙaice, Wancan tsaikon da aka samu ba irin fa na kwana ɗaya ba ne ko na kwana biyu, tsaiko ne aka samu ta hanyoyi kala daban-daban. Misali, an samu tsaiko ɗin depot ɗin da suke dakata gaba ɗaya Najeriya, duk depot ɗin da ka sani wadda take wannan, to an dakatar da wannan abu.
An dakatar da shiga a ɗebo mai, a dalo da mai a fito da shi?
Lodi. Yawwa, sakamakon kuwa zaka ga idan an ce wani gun ba sa yi, wani gun suna yi. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai motocin da suke zuwa su je su dawo, wanda suka taho da abun su ma da suka taho inda za su je, duk inda suka je destination ɗin da depot ɗin da suka je, su ma sun samu sun tsaya, kuma wanda suka lodo suka wannan. To tsaikon kawai motocin nan ko tsaikon depot guda 10 a Najeriya, ina mai tabbatar ma akwai matsala. To haka ya faru. Kuma akwai abin da muke cewa reserve da muke ajiyewa. Shi reserve ɗin nan, duk gidan man da ka sani za ka tadda akalla mota ɗaya, mota biyu. To kafin wannan lokacin dama ba mu da wannan reserve ɗin ai shi yasa idan da za a ɗan tafi matsala kwana ɗaya biyu ba za ka iya ganewa ba, sai dai mu ta ƙoƙarin mu cike giɓin wannan kayayyakin nan. Misali, yanzu ka tadda gidan mai akalla ba ƙasar ba yana da mota ɗaya a ƙasa. To kafin kuma ta ƙare, ƙara ake, ba a bari tana ƙariya. Yanzu ba duk gidajen man da ka sani ba sai ya ƙare ƙwarraf sannan sai a kawo, kuma da kishirwarsa yana zuwa akwai layi. To kaga cike giɓin ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Kuma alhamdulillahi kaga mutanen Kano ba kamar sauran wurare ba yadda ake da zafin abubuwan. Yanzu ka haɗa mutumin Kano da mutumin Abuja, da nan Kano ba ka ga kilomita 1 ba 2, amma duk wanda ya baro Abuja jiya, shekaran jiya da sauransu, zai ga tun daga junction ɗin Maitama sai da ya kai kan kwanan Nikon ɗin nan ya zagaya shiga wannan gidan man AP wanda yake opposite ɗin wannan. Kaga akalla ni dai ba zan iya sanin kilo ba, amma zai ina tunanin zai yi kilomita 2. Kaga ba za ka haɗa da Kano ba da za ka ga wannan, because kuma idan ka ɗauki Abuja yanzu jiya da kana kallo yanda ka ga irin depot depot ɗin motocinmu da suka taru misali a Pinnacle a Lagos, abin ma kai in an ce da motar kuma ka shiga ka je ka ɗauko kayan, gaba ɗaya an taru an cakure. Kuma mutane su sani fa cewa a Najeriya akwai guraren da ake ba muhimmanci, priority ɗinsu a kan harkar man fetur, gurare ne kusan guda uku. Number one akwai Lagos, akwai Abuja, sannan Kano. Idan waɗannan guraren ba su samu mai ba, to kusan in Kano ba ta samu mai ba,
Ma'ana jihohin nan uku su suka fi tsananin buƙatar mai.
su suka fi Yawa, abin da ya sa Lagos, idan baka ba Lagos ba, kusan depot ɗinmu muna da ita ta kai kusan 300.
Lagos, Abuja da Kano.
A can kusan ake je ake ɗauko wannan man. Idan baka ba su man ba da suka aka samu clearing ɗin garin, misali ka je titi ya wannan da sauransu, kuma suna da wani ma al'ada ta su Yarabawa, suna tara gate ɗin su ce wallahi sai mutanen garin su sun ɗauka saboda waye da sauransu. To kaga wannan shi ma wani abu ne. Sannan kuma sai Abuja, kuma Abuja kowa ya san ita ce idan Najeriya, kowa yana nan, kuma dole su ma mahukunta su ga sun iya ƙoƙarin su. Sannan kuma sai Kano. Ita kuma Kano abin da yasa ake ɗaukar ta, idan Kano ta samu mai to ko ina ya samu mai. Jigawa za ka iya cewa ta samu mai, Katsina za ka iya cewa ta samu mai, Bauchi, ko ina a arewacin Najeriya Kano ita ce santar wannan abu. To suna ganin cewa lalle haka. To wannan abun da kake gani an fi fifita Lagos da Abuja sannan Kano, amma saboda albarkar da Allah ya wa mutanen Kano da masu ƙarfin arziki, wanda idan sun ɗauko na Abuja guda 10 za su ce kai ni sai an ba mu garinmu guda ɗaya biyu. Da haka ake ta abubuwan, ake ta abubuwan har Allah ya sa abubuwan ba su yi zafi ba. Sannan kuma alal haƙiƙa akwai ɗan harkar economy. Ni ina tunanin ma da a ce 'yan Najeriya kowa buƙatarsa akwai yanda ya kamata, da abin ma sai ya fi zafi haka. Amma za ka ga bayan Allah sun shiga, duk da na ji kun sa wani mai waƙa a taimaka menene talaka wai menene ba mai da shi talaka ta wani mai wa'azi ya ce ba kwa gayyato mai faskare ya faɗi halin talaka sai ku gayyato waye wani menene ake cewa jikan malam. Shi ma da yake faɗi da ya ce ya je da motar sa, shi ba talakan ba ne ba. Talaka ai sai dai ya hau mota haya.
Talaka sai dai a ɗauke shi ya yi waye.
Akwai mai motar kansa ɗin ma, amma talaka ne.
Eh, amma ka san grade ai akwai group A, B, C, D har ya zuwa ƙarshen ƙarshe.
Talakawan matsayi matsayi ne su ma ko?
Dole ne ai a rayuwa, ko da masu kuɗin ne.
To, amma mu dan kuma baya kaɗan cikin kalamanka, Bashir Dan Malam.
Saboda haka na
Ka yi maganar cewar an fi fifita Lagos da Abuja sannan Kano ta fuskar bayar da man nan. A ƙa'ida dama a hukumance fitar da man daga depot depot ɗin da ake loda shi a zagaya da shi ƙasar nan, sun tsara a hukumance cewar ga jihohin da za a fi bawa kafin a bawa Kano, ko a'a ku dillalan ku ne waɗanda ba kwa saya ku shigo da shi kanan kuke kai shi waɗancan jihohi da aka fi fifitawa?
To, ka san bari in gaya ma wani abu. Yanzu ma na yi ba da amsa a cikin magana ta ta farko, akwai yanayi. Misali, idan ka ɗauki Lagos, na ce ma muna da yawan depot da take a Lagos ɗin nan, kuma garin Lagos kowa ya san shi yadda yake da cakuɗewa. Idan baka ba su fifiko ba, to ina mai tabbatar ma abubuwa suka cakuɗe, to ba za ka samu yadda kake so ba.
Kai a matsayinka na dillali ne zaka ba su fifiko ko gwamnati ne a hukumance?
A zan kawo bayanin na zai zo. Na biyu, na ce ma ita Abuja, yanayin yadda mahukunta suke a can babban birnin tarayya, dole ko kana wannan kai ma da kanka ya kamata ka bayar da fifiko ana. Sannan na uku, Kano yawan jama'a da Allah ya yi mata, shi yasa na ce kamar santa ce ta wannan. To a taƙaice ba a constitution aka sa ba, amma akwai abin da su mahukunta suke hange wanda ko muna gane musu ko ba mu gane musu ba, amma tunanina ni, wannan tunanina ne, abin da yasa suke ba da Lagos saboda dole sai an samu clearing din Lagos za a zauna lafiya. Na gaya ma Yaraba suna da wani tsari, za su iya zuwa su rufe duk depot ɗin da ka sani, su ce ba su yadda ba sai an ba cikin garinsu. Kuma ko a nan ne ma ina mai tabbatar ma ba ma Yaraba ba, gwamnatin jihar Kano da a ce a nan ne, na san shi mai girma gwamna zai jagor ko ba shi ba za su jagoranci mutane su ce dan me yasa ba ba garinsu ba. To wannan normal ne a rayuwa.
To amma me yasa ba za a yi raba daidai ba?
Kamar yaya ba za a yi raba daidai?
Misali idan an ba wa Lagos mota 10, a ce ita ma Kano mota 10 an yi lodi an taho da ita. Ba shine adalci ba dama?
To gaskiya yana da kyau ka kirawo jami'an gwamnati wanda suke kula da irin wannan sai a tattauna da su akan haka.
Su ne suka tsara cewar dole sai an fifita irin waɗannan jihohi kenan fiye da Kano.
To ni dai ban sani ba, haka ake yi. Ko su ne ko ba su ba ne ba.
To ai gashi ka ce a kira jami'an gwamnati. Kuma kuna yin taɓin alli da su, Bashir Dan Malam. Ko farkon wannan mako tattaunawa da muka so da kai din da Allah ya kaddara sai yanzu za a yi.
Kwarai kuwa muna yin taɓin alli da su.
Ai ka ce taɓin alli ne dai dukkan wannan matsaloli da ake ciki.
To ya za a yi?
Yanzu zuwa yanzu ina aka kwana game da wannan matsalar tsakanin ku da mahukunta?
To mahukunta, jirage na zuwa yanzu haka maganar da nake ba. Amma jiragen ruwa suna zuwa, kaga
Jiragen ruwa waɗanda aka ɗauko shi man fetur ɗin tatacce?
exactly, wanda ake shigowa da shi ake sauke a rumbunan da suke bakin ruwa, na ɗaya kenan. Na biyu, motocin mu suna can, amma magana ta gaskiya dole sai an ɗan yi haƙuri, ana ɗan tafi da abubuwan har Allah ya sa a warware, domin matsalar nan ta riga shi ciwo idan ya faru to warkewarsa sai a hankali. Abin da ya sa a to idan ba a yi haƙuri ba, ya za ka ce a mutane?
Me yasa sai an yi haƙuri ɗin kace?
Ai dole ka ba su haƙuri, sabida mutanen nan sun ta'allaka da kai, mutane suna sauraron ka, mutane kuma idan ba wajen ka ba kai ne yanzu tsani, ai sai ka samu kana tsakiya sannan ka wannan. To abin da ya kamata ka ba abokan mu'amalar ka, ka ba su haƙuri, tunda abin nan ba zuciya ba ne ba. Na farko ka tuna fa, ba fa a nan Kano za a da kayan fa a kai gidan mai da za a wannan. Ko a yau aka ce an ba mota Kano 100 a Lagos, to ba zuciya ba ne da ka hararo ya zo. Dole yana buƙatar sai ya ɗau kwana 4, kwana 5. Idan ya zo kuma sai ya shiga fa yayi la kuɗin zan yanzu misali ya zo ƙarfe 2 na rana, to kai tsammanin cewa za a duba wannan kayan sai gari ya waye. Idan garin ya waye sannan a duba shi, ba zai ma fita ba sai wajen an gama processing din gashi an sa hannu sannan ya je wannan. Saboda haka dole ka ba mutane haƙuri saboda yanayin da ka sani kuma yanayin da aka tara. Sannan mutane su sani cewa fa Najeriya gaba ɗaya ta taru, da mai ƙarfi da mara ƙarfi, da wanda yake da hanya da wanda yake da waye, duk Yanzu an taru a Lagos ɗin nan da Calabar da kowa so yake je ɗauko kayan nan don a zo a ba mutane.
To amma banda wannan matsala da ka faɗa ta su mahukunta a gwamnati sun fi fifita Lagos. Batu na tsarin a ɗau a bayar da dama dillali, ma'ana ku 'yan kasuwa ku je ku iya samun allocation na motar da za ta yi lodin mai ta fito. Shi ma wannan yana cikin abin da suka tsara a kan kansu cewar sai wanda suka ga dama ne za su yanke, ko ku a'a, daga nan depot na Kano na NNPC akwai tsarin da za a iya tsara cewar motar Bashar Dan Malam za ta iya zuwa kuma ta yi lodi kuma a bata a cika ka'idar duk waɗannan takardu da aka yi cike ciki?
Kana da buƙatar ƙarin bayani sosai. Akwai abin da nake so ka gane. Ka san rumbunan da suke Lagos ko Warri ko Port Harcourt da sauransu, rumbuna ne wanda na 'yan kasuwa. Number one kenan. Number two, ka sani cewa man da yake ƙasan nan mai ne wanda gwamnati take ba 'yan kasuwa. Because saboda yana da subsidy. Ba wanda ya isa ya je ya ɗauko wannan man saboda harkar dala da sauransu ya zo ya sai da shi. Gwamnati ita ta san yadda take tana kawo wannan man ta ba 'yan kasuwa. To abin da yasa ka je
Duk da haka kuma amma aka samu aka shigo da gurɓatacce.
Duk da bari in baka amsa, kar ka ɗauke ni daga amsa ka manta abubuwan da yawa. Abin da yake faruwa, shi wannan man da ka gani wanda muke ce ana ba da fifiko, idan yau gwamnati ta kawo, akwai abin da suke cewa throughput, za ta iya karɓar depot ɗin ka ta sauke mai. Idan ta sauke mai, sannan ta ci gaba da rabawa inda take so. Misali, yanzu kai in na tambaye ka da kake ta magana cewa an fifita, an fifita, kan dai wannan magana ce duk da ake ta zagaya.
Nake cewa Ne amma ai ka faɗa da kanka, ka tabbatar.
Kake cewa an Da kake cewa mahukunta sun fifita, ni ban ce mahukunta sun fifita ba.
Kai ma ka faɗa, ka ce sai a sai a kira gwamnatin a tambaye su.
Ca ne ana fifitawa. Eh, ca kai mun kane mun tambaya ne, nace to ka kira yan gwamnati ka tambaye su. Abin da yake faruwa, bari ka ji. Gwamnati tana sauke man da take ganin nata halak malak ne. Misali, sai ta ce yau ta sauke 10,000 metric ton, bari ɗauki ko AA Rano ko AY Shafa. To wannan man da kake gani, to gwamnati tana da yanci ta ga ina ne ya kamata ta ba wannan man. Shi yasa nace bari in fito
To tana da wakilai a ko ina ne da za ta iya sanin ga yankin da aka fi buƙatar man?
Gwamnati ba aka ce. Yalla bai.
To yanzu daga Abuja za a iya yanke hukunci cewar Kano ce tafi buƙatar mai ko a'a?
Kwarai kuwa, ya
ce tafi buƙatar mai ko?
Banda abinka, duk inda ka sani a Najeriya wa yake da iko da shi? Akwai SS, akwai civil defense, akwai 'yan sa kai irin ku wanda da kun gani za ku buga waya ku ce guri kaza ba mai. Wannan ma da je wannan magana, bari in ci gaba da magana nan. To idan ta ajiye wannan man, to a nan ne sai ta ce na ba Kano mota 20, na ba Abuja mota 50, na ba Lagos mota 100. Ka gane?
Kuma a cikin motar nan ita za ta tantance ga kamfanonin da za a su je su ɗiba.
Misali nake Kwarai kuwa, za ka yi application. Ai yanzu ma ta kawo Customer Express, ba ma ka je ba ma ka yi wannan. Idan ma kana son man, sai ta baka. Na farko za ka yi request, ka ce ni Bashir Dan Malam ina son a bani tanka biyu ko tanka uku, sai ta ce to approve. Sannan daga nan sai a yi generating ɗin RR ɗin, sai ka cire RR ɗinka, sai ka tafi ko banki, in kuma kana iya internet banki sai ka biya. Daga nan in ka biya, to a lokacin sai ta ce za ta yi ma, za ka gani za ta ce to za ta yi printing ɗin program ɗin, ma'ana ticket ɗin, sai ta yi printing ɗinsa sai a baka. Mu dawo kan maganar mu. Idan ta bari ai ba na son manta ne.
Amma kafin mu dawo kan maganar a wannan gabar da Ai an ce ma wasu daga cikin
Ka riƙe tambaye ka dan Allah ka riƙe tambaye ka tukunna, bari in karasa.
To.
Dan ina so in fito da abin fili, ina ganin kamar baka wannan ba. A idan ta sauke wannan 10,000 metric tons ɗin nan da nake ma magana, za ta ba mutumin Kano, za ta ba mutumin Jigawa, za ta ba ta sauransu. To wannan shine halak malak allocation da shi ɗan Kano zai ce ya kamata a bashi, ko ɗan Jigawa ko ɗan Yobe ko ɗan Enugu. Akwai kuma man da take kawowa, gwamnati ce take kawo, amma tana ba 'yan private depot, su ne masu rumbuna da suke a gindin wannan. Tunda abin da yasa na ce ma na kama misali da AA Rano ko AY Shafa ko MRS ko ma Folawiyo da sauransu, a Gwamnati ba ta da rumbu da ta gina, tana da shi rumbunan ta guda 22 ne ko da ɗaya, amma kaga Kano, Gusau, Minna, Suleja, Yola, Maiduguri, wanda Makurdi, Enugu, Aba misali da wannan. To kaga ba ta da kuma rumbuna, sai ta ake ce abin throughput, sai ta karɓi depot ɗin wani, sai ta ajiye, sai ta je ta yi wannan mallakin ta. Su kuma wancan masu private depot, idan suka ajiye wannan man, to ba za ka ce za yau mutanen Kano kaɗai ne za su siya ba, ba za ka ce mutanen allocation ɗin mutanen Kano ba ne, ba za ka ce allocation, a'a, waye ya zo da kuɗinsa.
Mai kuɗi kawai shi za a sayarwa.
Ƙwarai kuwa, kuma haka ya kamata. Domin yanzu idan ka ce ba mai kuɗin za ka siyarwa ba, sai ka samu mutum 10 ba su da kuɗin tiket ɗaya suke da shi, wani kuma mutum ɗaya ne yana da kuɗin tiket 10, sai ka ce sai waɗannan sun ciko wannan kuɗin sannan za ka siyan musu. Saboda haka su masu private depot suna da 'yancin su yau su ce sun siyan ma, sai dai gwamnati takan iya karɓar wannan kayan ta ce a'a, ku ba wane da wane da wane da wane da wane da wane. Bayanin da nake so in fito ma da shi kenan, mutane suna ya ɗauka sai a ce an ba Kano allocation. Wannan duk man da kake gani da zaka gan shi a cikin depot, ka je ka duba, daga private depot suka siyo shi. Kuma private depot ɗin nan baka sani ba cewa 'Yan kasuwar Kano, private depot ɗin nan baka sani ba cewa na yi magana kwanan nan a wani kafa yaɗa labarai.
Su 'yan kasuwar Kano. To me yasa gwamnatin ba za ta ba da allocation ga ku 'yan kasuwar kai tsaye ba, sai dai ku siyo a private depot?
Tsaya ka ji. Eh, haka ka'idar take. Kamar yadda kai yanzu ba za a baka allocation a motar ka ba. Sai dai ka je gidan mai ka siya. Ai komai mataki mataki ne. Yanzu idan na ce za ka tsaya ka ji, idan gwamnati ta ce
Batun cewar ana fifita tsarin cikin naku, waɗansu ma ɗaukar man kawai za a yi a ba su kamar a matsayin bashi ne, sai dai in sun sayar sannan su dawo, ba lallai ma kuɗin kuma gaba ɗaya dawo ba.
wannan capacity ne yake kaiwa. Misali ka ɗauki major marketers, yarjejeniya ce da ita da ƙasashen duniya suka yi. Misali gwamnati cewa to mu ga tsarin mu, ga tsarin mu, ga tsarin mu, kuma alhamdulillah muna yaba wannan gwamnati. Wallahi yan kwanan nan ma an ba yan arewa da yawa.
Irin ku, irin ku.
To ni dai bana ciki, amma na san an ba yan arewa, kuma ba faɗin su za ka yi ba, amma an ba yan arewa wanda ba ka yan kanan nan ma na san kusan mutum nawa yanzu da suka samu. Saboda haka abin da babu mu taɓa yi ba, muna yaba wa gwamnatin a wannan tsari cewa akan iya ba da credit facility kamar yadda da ba a yi kwata-kwata kafin zuwan wannan gwamnatin, da ba a taɓa ba wani ba, sai dai a ba Total, sai dai a ba Oando, sai dai a ba waye, sai dai, amma wannan gwamnatin da ta zo alhamdulillah ta ɗauki mutane ta ba su wannan abu. To shi wancan tsarin mutane sukan yawan faɗin magana cewa allocation ɗin Kano, allocation ɗin Kano. To idan ka ga mutum ya kawo kayansa, Allah ne ya san wahalar da ya yi ya kawo shi. Su kuma masu private depot ɗin nan, shi yasa muka yi magana a gidan rediyon ƙasa da suka tambaye mu, muka ce matsalar wannan man fetur ɗin tana da alaƙa da abubuwa da dama. Na farko, ana ta ƙoƙarin da yunwan man nan. Na biyu, ita kanta hukuma muna kira gare ta, hukumar NIMASA, ta daina karɓar kuɗi da dala, ta dinga karɓa da naira. Abin da yasa ko muka faɗa haka, neran nan da take karɓa da dalar nan da take karɓa da su, za ka ga duk jirgin ruwa aƙalla ba a ƙasar ba ka samu miliyan 50 a kai, wanda yake kan neman ya za a yi ka farto dala ka biya. Kuma ɗan kasuwa ne, riba yake buƙata. In yau ya yi asarar miliyan 50, misali fa na kawo ma, gobe bai kamata a ce ya yi asarar miliyan 50 ba. Idan yana yi haka wata ran ba zai zo ba. To muna kira ga gwamnati ta duba wannan abin tsarin, ta cire shi, su dinga biya da naira. Idan kuma da gwamnati za ta ba su akan official price rate ɗin nasu, misali a ce za ta ba su 412 ne, to ni na san za a samu sauƙi.
Farashin dala.
Amma fa fita suke fa wajen black market su nemi wannan dalar. Idan su nemi dalar nan a kan 500 ma da 70 da wani abu ake wannan ɗinta.
Saboda haka tsadar ta dole su ƙara ɗora shi akan kayan su.
Of course. Ɗaya kenan.
To ban da waɗannan matsaloli.
Na biyu, na biyu, akwai ƙungiyoyi irin namu, dole sai an zo an yi garan bawul. Kowa ya zo ya ajiye kujerarsa, jira yake mai mai da kada mai gidan mai ya ɗau mai a ce man gashi. Misali, ka duba ka gani tanka direba, masu tanka direba sun zo sun ajiye kujerarsu.
Sai kaga akalla ba ƙasar wani lokacin naira 2 zaka bayar naira, to ina zaka fitar da ita? Kuma komai an kayyade ma. To wannan ma muna kira ga gwamnati, za kuma mu ma mun tashi tsaye in Allah da zamu iya ƙoƙarin mu a zo a wannan. Saboda haka mai da kake gani idan ya taho, wannan man da kake gani ya shiga depot, ya zauna, an yi waye, an yi waye. Idan aka nuna ma abubuwan da suke kansa, to wai in tambaye ka, me yasa mu gidajen man namu gashi wani lokacin ba ma?
To shine tambayar da ta gaba yanzu da nake so in maka. Baya ga waɗannan matsaloli da ka lissafo, ai zargi akwai mai ƙarfi kan cewa kuma ɗin kuna karkatar da man da kuke samu din ne ku fitar da shi, ku fasa ƙauransa, a yi fasa ƙauransa zuwa makwabtan ƙasashe saboda kun fi samun gwaggwabar riba.
Mu je da shi ina? Albishirinka to.
Wannan ba ka ganin yana cikin manyan matsalolin da suka ƙara janyo?
Albishirinka, albishirinka, barin gaya ma, kai ma yau da kai da masu saurare irin wannan ya kamata su sani. Ana jahiltar ƙasar ne, shi yasa muka rubuta shugaban ƙasa leta. Muka ce da Allah hukumar nan ta NBS ta duba ta gani cewa shin man nan da ake shigowa da shi ƙasar nan ko man nan da ake ce ana amfani da shi, ya ake yi da shi, me kuma ake da shi? To ina so in tabbatar ma man nan ba inda ake fitarwa da shi, da kai da su Garzali Yakubu, su Salisu Zango, su Bashir Dan Malam, su waye, duk mu muke shanya abun mu. Amma ba ma lura da abu guda ɗaya. Da ɗan boko wanda yake zaune akan tebur da iri-irin ka wanda kuke kallo ta baya da gaba, wani lokacin sai ku sa tabarau bayan ba kwa gani, sai ku kalla ta gaba. Ku ɗauka kuke kawai iya mota ne suke amfani da man fetur. Amma yau garin Kano daga jiya zuwa yau, Allah ne ya san man da aka sha, domin Tukuntawa mai bi ba mai ba wuta. Wani yana son ya kalli ƙwallon kafa sai ya je ya sayi rabin galan. Wani yana so ya kalli labarai sai ya siya. Wani zafi ne, wani haihuwa aka yi mamma yana sabida wannan. To kafin gari ya waye, ka duba iya al'ummar jihar Kano kaɗai
Da za su kona man fetur a janareto?
a janareto. To ka ɗauki kasuwar Sabon Gari, ka ɗauki Musa, a ina so in fito ma ai da ana a ma'auni ne da motoci da suke sha.
Wannan shine ma'auni?
Shi yasa na ce ma man da 'yan Najeriya ma suna da arziki yanda ya kamata, kowa da kowa za a ce zai amfani da man fetur a yi a Najeriya, da wallahi man nan ma da ake shigowa da shi sai an linka shi.
Saboda babu wutar lantarki.
Sabida ba mu da makamashi. An saka su ƙasashen da kake ganin ana kaiwa ana fasa ƙaurin, su kuma ba su da matsala irin tamu. Suna da energy, full energy. Kuma duk wanda ya san Niger ko ya san Cameroon ko ya san Chadi ko ya san wacece, duk inda aka kai musu lita miliyan 1, to ina motocin ma da suke?
Har gashi yanzu ka faɗa ana ɗan kaiwa ɗin, amma ba suna da energy ba ka.
Waye ce ana ɗan kaiwa?
Har yanzu gashi ka ce da ake ɗan kai musu ma.
Na ce idan aka kai musu lita miliyan 1, sai ka bari in ƙarasa. Ina mai tabbatar ma sai su kwana 10 ba su shanye ta ba. Wani fasa ƙauri ake yi, gashi fasa ƙauri ka zuba a janareton ka yau ka kwana da shi, sai wani sai gari ya waye, wani ko wuta aka kawo saboda kewa ba zai tashi ba saboda wadata.
Saboda su ba su da tsananin buƙatar sa.
Ba wani fasa ƙauri, mai ne kake shanyewa motoci yanzu daga farkon shekarar nan zuwa daga Januwari.
Yanzu a kana kare dukkanin dillalan man fetur da ƙananu da manya cewar ba a fasa ƙaurin mai ana fitar da shi daga ƙasar nan kenan kwata-kwata.
To ni dai wallahi ban sani ba, idan kuma na ban taɓa gani.
Kuma ba ku taɓa yin bincike kun gano gaskiyar wasu daga cikin
Abinda iya na sani, baka iya hana maƙwauta da maƙwauta cin arziki. Kamar yadda ɗan Najeriya baka isa ka hana shi ba ya tafi Nijar ya siyo shinkafa maƙocin gurin ya tsallaka. Haka ni na san ɗan Nijar zai iya tsallaka, domin na san akwai gonar ɗan Nijar a Najeriya, akwai ɗan Najeriya akwai gonarsa. Haka ake. Ni na san da irin wannan. To sabita to nawa ne lita nawa ne zaka kai mutumin dan kama ya sha?
Saboda haka ta ɓangaren shi ma man fetur ɗin shi ma ana irin wannan.
Ana magana Kano mai mutum miliyan 20 da wani abu, ana magana Abuja, lita nawa zaka kai musu su sha?
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuta saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ma ku iya tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria a shafin Facebook. Bashar Dan Malam, kafin mu ɗora bari mu ɗauki waɗannan saƙonni.
Eh, to zan da ci gaba.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio muryar jama'a, Wanda a wannan safiya muke duba ƙalubale na ƙarancin man fetur da ake fama da shi da kuma batu na sayar da litar man sama da farashi da mahukunta suka kayyade. Muna lalubo tushen matsala da kuma hanyoyin da za su iya zame mana mafita. Bakonmu a wannan safiya shine shugaban ƙungiyar dalalan man fetur masu zaman kansu 'yan ƙasa reshen jihar Kano, Ipman, Alhaji Bashar Dan Malam. Alhaji Bashar Dan Malam, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci ka yi bayanai daki-daki kan abubuwa da suke iya sabbaba wannan matsala da muka tsinci kanmu a ciki, da kuma zuwa kan batun ma matsayinku a batu na karkatar da man da ake zargin wasu daga cikin dalalan nan kuna yi zuwa ga makwabtan ƙasashe. To ga waɗanda kuke samun man kuma a kawo shi ɗin a sayar da shi a gidajen man kamar yadda ka faɗa, sai ya zama ana kokawa cewar ana sayar da shi sama da farashin da mahukunta ko kuma hukumomi suka kayyade ₦165 har ₦230 ma ana sayar da shi a wasu daga cikin gidajen man da ake samu. Ina matsayin ƙungiyar dillalai akan wannan matsala?
To, mun faɗi mun ƙara faɗi, mu matsayinmu a bisa yarjejeniya da muka yi da gwamnatin jihar Kano a baya, cewa a bisa cikin dalilan da ta faɗi, ba ta san a dinga cunkushewa a gidan mai saboda harkar tsaro. Ta kawo dalilai da dama wanda ta faɗi, ta ce to tunda ta fahimci wannan abubuwan ba iya jihar Kano ba ne ba, duk inda mai yake a je a farto shi, a farauto shi, a kawo a ba mutanen Kano. Su dai suna neman wa mutanen Kano in an yi dan ƙarin da za a yi in an samu a dan mutanen Kano su wannan. Sai muka ga da wannan dama kuma da a matsayin mu ma 'yan jihar Kano, a matsayin mu wanda muka san jihar Kano daidai gwargwado, sai muke ba mutane shawara cewa man nan ko me za ka je ka kashe kuɗi ka ɗauko wannan man ka kawo, ka zo ka ɗan ƙara abin da za ka ƙara, to muna maraba lale da wannan abin. Dalilanmu shine bayan da za a yi mutane sama da miliyan 20 wanda suke a jihar Kano, ka ce ka kulle ƙofa iyakaci kaɗai sai man da yake na allocation, wanda manya-manyan garuruwan ma da ake magana su ma ba su wadatu ba. Misali ka ɗauki Abuja, misali ka ɗauki Lagos, sai ka ce iya wannan man na al'ada na 165 kaɗai zai shigo Kano. To ba kai wa mutanen Kano adalci ba, ba kai wa gwamnatin ita jihar Kano adalci ba.
To ta ina farashin zai daga har ka samu shi fiye da haka?
Alhamdulillahi. Yanzu idan ka ce za ka iya ka shiga wajen lodin, kamar yadda na kama cewa akwai ƙungiyoyi da 'yan ƙasa ma wanda suke mazauna gari banza. Kamar yanzu idan mutumin da ya ce yanzu yana so ya je ya sha mai haka kawai, da ka tashi ka je alfarma kake nema, kai ka san sai an ka kashe wani abu. Saboda akwai 'yan tasha, ma'ana masu kalar ake cewa ko 'yan gauna gari banza, wani suna nan sun yi gungu a bakin ƙofa kuma ba wanda ya gayyato su, su suka gayyaci kansu. Alhaji kaza, wani yana shigo ta nan ke wannan, ka san ba zai ma haka ba ya bakka. To haka yanda kake ganin wannan gidan man ya cakuɗe, haka gurin da ake lodin ma ya cakuɗe. To duk mutumin da ya je kuma zai bi wannan lodin, kai ka san mu mai ana kayyade mana kamar yadda ka faɗi. Riban mu ba kamar mai hotel ba ne ba, shi yasa muke ta magana ko haraji ne ka sa mana. Yanzu shi mai hotel in ka kara ma haraji, ɗakin sa sai ya komar da shi in 10,000 ne, 12,000, 15,000, ba wata hukumar da za ta ce me yasa ka kara. Amma mu yau kana kara, shi yasa kake wannan tambayan ma me yasa aka kara. To idan mutum ya je irin Lagos din, bai rafi zai samu allocation ɗinsa, ɗan ƙasa ne, da sunansa za ka ɗauka, ba da sunanka za ka ɗauka ba, balle ka ce ka shiga ka zo ka yi processing. Wane sunansa tayi, misali tayi ya je zai ɗauka, ka san dai ba zai baka wannan abun ba daidai da daidai, sai ka ƙara ma wani abu, ka ƙara ma wani abu, ka yi clearing ɗin cikin depot ɗin, ka fito yan ƙungiyoyi, sannan ka yi clearing ɗin yan iska da suke kan hanya, ka taho har ya zo wannan man, kai ka san bai zo a daidai yanda ya kamata a sai da shi ba. Saboda haka sai ka ƙara abin da kake ganin za ka fita, kai dai kai adalci don mutane su samu sauƙi, kai ma ka samu wani abu.
To amma ƙarin da ake yi a lita naira ɗari biyu da 30 har da
Me dalili? Bari ƙarasa. Me dalili? Dakata, kaka kaɗe ne.
To kasan nawa suka siyo?
Fiye da haka Shine adalcin ku.
Kasan nawa suka siyo? Kasan nawa suka kashe?
A can nawa suke siyowa?
Shikenan, bari ka je ka tambaya mana, kai ma kana da na baka yanci.
Tunda ai dillalan ku ne kuna tattaunawa da Eh, a'a, wai tunda yanzu wakilcin su kake yi dillalan nan.
Ka je ka tambaya. A'a, a wannan ai shi kasuwanci ai ba ka iya bari ka ji, shi kasuwanci wani ya siya ₦10, wani ya siya 200, wani ya siya ₦50.
Nawa akalla suke siyowa na kayan layin da za a siyo ba?
Ba ka cewa kaza ne saboda ka cutar da wanda ya siya ₦50, kuma wani ya kace ₦10 za a siya a kwatanti yanda kai wahala. Shi yasa muka ce su yi adalci su kuma daidai gwargwadon yanda mutum ya yi. Ai ba mu ce su yi abin da suke so ba. In ka cewa mutum ya adalci, shi adalci wanda ya yi kamar sha a fali, wanda ya yi shi kansa yawa. Ka katse ni a maganar da nake so in yi. Idan ka ce wannan man ba zai shigo ba, to akwai iri-irin su ɗan uwa Rano, akwai iri-irin su Babayo za su taho Freedom aiki. In ka ce sai sun bi wannan layin, amma sun kwammace ka ƙara musu ₦10, ₦20, su je su sha su taho aiki. Ɗaya kenan. Akwai wani buƙatar ya kai matarsa, iyayensa, yana kai su kaza da sauransu. Akwai wanda talakawa na can ƙasa ƙasa ya kamata a bawa wannan layin man su je su ci gaba da yin layin mai. Kai kuma wanda Allah ya ɗan rufa ma asiri sama sama, sai ka tafi wannan mai tsadan dan a samu sauƙi har abin ya daidaita. Shine mu babban hikimar mu, kuma shine tunanin mu, shi yasa muke cewa shi ƙwarai da gaske.
Ma'ana da goyon bayan ƙungiyar ku dai su wasu daga cikin mutanen naku suke sayar da man sama da ƙa'ida.
To kai kana so a kulle yanzu sai man ka'ida?
To amma ai ya kamata a ce kun tantance duk wanda zai sayar da shi, eh lallai yayi wannan wahalar ya siyo shi da tsada kafin ya sayarwa da al'umma da shi da tsada ko?
Yanzu kana son man ka'ida ya shigo Kano? Shi yasa ai ba abin da yawa ko gwamnati ba za ta iya ba. Mu nawa ne? Mutum nawa ne a Kano yalla bai? Kuma iya ƙoƙari muna yi tare da hukumomin da suka yarda cewa wannan matsala ba ta iya Kano ba ce, matsala ce ta ƙasa. Mukan yi da su, kuma wanda muka sani muna ba su shawara. Ina mai tabbatar ma da cewa tun mai gidan man da ka sani ba wannan abin yake so ba Alhaji. So nawa ana cewa suna kullewa, sai ya samu kuma sai su buɗe. Tambaya, duk ɗan adam ba wanda zai buɗe gidan rediyon Freedom ɗin da abin da kuke buƙata al'umma su zo suna kawo abun da ya kamata domin a ci gaba da yanda ake. To haka mai gidan mai, ka yi kiyasi da kanka, ka kwatanta da kanka, kamfaninka ya kake gani. Amma sun rufe, to ka yi haƙuri za su buɗe. Abin da ya sa haka aka ɗabi'antar da kai ɗan Najeriya a da lokacin muna yawan faɗi.
Amma tunanin wasu daga cikin masu sauraro zai iya zuwa kan tunanin cewa amma da Bashir Dan Malam a matsayinsa na shugaba a wannan ƙungiya za su yi taɓin alli da bincike tsakanin mambobinsu na gaskiya da gaskiya, za su iya gano wanda ya samu wannan man a farashi mai sauƙi amma kuma ya zo ya gallaza wa al'umma ya sayar da shi sama da kima.
To,
Ba ku samu ko mutum ɗaya daga cikin ku da ya zama yana da irin wannan matsala ba.
to ka zo mu zauna da kai kwamitin. Ka zo mu zauna da kwamitin. Dai da kai ma na saka a cikin kwamitin. Ka zo mu haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kano a je a gano wannan abu.
Kwamitin.
Ni dai iya gwargwado zan yi na, amma kai yanzu na naɗa ka ciyaman ɗin kwamitin. Daga yanzu yau na naɗa ka, ka zo ka bincika.
A'a, yo kuma ni ga aiki na ka zo ka ba da bayani masu sauraro su fahimta?
Shi ba aikin jama'a za ka yi ba?
Eh to amma dai ai yanzu ya kamata ka gaya wa masu sauraro cewar a shugabancin da kake tunda ai nauyi ne yake kanka.
Shi yasa na gaya ma ni ai to me kake so in faɗi? Suna yin wahala iya tasu su kawo wannan man. Idan sun kawo, mutum ya ji tsoron Allah ya yi abin da dai kakka faɗi ka samu.
Kawai maganar da za ku masa da baki kenan ba za a bibiye su a tabbatar da sun
Shi yasa na naɗa ka kai ma.
Alhaji Bashir Dan Malam, masu sauraro suna jin ka.
Shi yasa dan su na zo.
Eh, to shine nauyin shugabancin da ke kanku.
Sabida su na zo. Allahu akbar.
Nawai tabbatar da adalci tsakanin su.
To yanzu kai ni ina so in ma tambaya. Kana so yanzu mu cewa mutane duk man da ka ɗauko idan ba bisa ƙa'ida ba ne kai wahalarka, kai menene, kai ya ƙara zuwa jihar Kano, a bari sai na ƙa'ida?
Amma ko ba komai ƙwace kuna bincikawa ku tabbatar duk wanda ya sayar da man nan ya yi adalci.
A to baka kai da kake zaune a program ɗin baka bibiya. Na ce ma da mu da wasu hukumomi wanda ban faɗi sunansu ba, muna yin iya ƙoƙarinmu kuma muna yi abin ne da yawa.
A'a, in amma ka ce musu kake yi su yi adalci kawai su.
Eh, to me kake so in ce? Ina da bindiga ne?
Babu kuma wani hukunci ga wanda za ku samu yana sayar da shi fiye da kimar da a ƙarƙashin ƙungiyar ku da za ku iya yi?
Sai dai mai ma nasiha, kai ma Allah ya ma albarka a kasuwancinka.
Domin idan muka matsa ma ka je ka baka ɗauko ba, mu a wajen mu cutarwa ne ga mutanen jihar Kano. Sabida kai ka san wahalar da kai. Abinda za mu yi ma nasiha cewa ita sauƙi yana cikin abin da Allah da Annabi yake so. Sannan manzo Allah ya ce duk wanda ya zafafa wa al'ummarsa, Allah zai zafafa ma. To irin wannan nasihan za mu ma, idan Allah ya sa ka yi kai ka gyara, saboda ba mu da gidan yari, ba mu da handcuff, ba mu da bindiga. Kuma ni barin gaya ma, wallahi da ke ɗan ciki ne, na san yadda ake sai da wannan man da kake gani kana siya 230. Billahi lazi, idan a ce ba zan kawo misali da kai ba, in wani ne ma ba zai siyar da 30 ɗin ba. Me suka samu a ciki? Nawa suka sai man? Ka sani daga Lagos ɗin sun siye shi. Bari ma mun yi gwari gwari, bari ma in yi ba dakata tukunna, in ma gwari gwari.
Yanzu dai alal misalin malam yana
Sun je sun sai man nan 190 a Lagos.
Wasu daga cikin mambobin naka haka suke siya?
Ko jiya na ga wanda ya siya, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce zai yi zai kwatanta, bari ya je ya kawo. Sun siya 170, au sun siya 190, sun biya kuɗin mota naira 25. Lissafa man nawa kenan? Mutum ya sa miliyan 20 ko miliyan 15, sai ya samu naira 10 a kai. Amma idan al'umma ma ba sa son wannan man, ai abu ne mai sauƙi. Shi yasa kullum mahukunta mun haɗu da su, kai ku dakata, wannan man gwamnati ne, ku dan Allah ku je sos ɗin da ake yi. Kowa duk wata hukuma na kalubalance ta yau, kai mu a ƙungiyance ma za a haɗa da wakilin da kuke so a nan gidan rediyon jarida, ko kuma duk gidan rediyon da yake jarida, ni zan ɗauki nauyin tiket ɗinsa zuwa da dawowa da kuɗin kwanciyarsa da kuɗin abincin da zai ba iyalansa ma na ɗauka. Amma a hukumance a tafi da wata hukuma wanda zai je ya sa ido ya gano ake siyo wannan man.
Ƙungiyar dillalan man fetur ta yi wannan.
Ni kai a aljihuna ma na ɗauka, ba man ƙungiya ba. Kai na ɗauki nauyin ka kai saboda ka zo ka isar da saƙo daidai da daidai.
Bari mu ji tambayoyin masu sauraro, wataƙila akwai 'yan tambayoyi don lokacin namu ya kusan karewa. Nura, mai sakonnin masu sauraro suke cewa zan
To ga wani yake cewa idan kuna da yana magana ne akan cewar yana mana fatan alkhairi, wai samun wadataccen mai fa a wannan lokaci zai wahala domin tsara hakan aka yi kullum aka loda akalla mota 195 duk ƙauyuka ake kai su a sayar da su, kuma tun daga depot ake sayarwa a irin wannan ƙarin ake kai su ƙauyukan. Yana ganin wannan kamar da gayya ake shi sa ba za a bar man a cikin birni ba, ake kai su can hanyar ƙauyuka saboda masu tafiye-tafiye.
To kaji ra'ayin Mu'az.
Mu'azzam M Kamis sunansa.
To Mu'azzam M Kamis, ka san in gidajen man ka sun kai 100 a cikin birni, in baka je ka siyo ba, ba za a ɗauka ba a ce lalle mutumin da yake ƙauyen mu ya siyo gidan mansa a can a ce ya baka.
To wani yana cewa wai mai isa kuke sayar da man da daddare, ba za a ringa sayar da shi ido na ganin ido ba, wasu wai sai da daddare.
Mu ma muna faɗa da irin waɗannan, wannan yara ne baka isa, kuma ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a wannan. Za ka ga tsakar dare wasu za ka ga suna siyarwa sabida idan shi yasa muke ta faɗa da wannan, muna da kwamitin ma da yake zagaya akan wannan, ba ma afuwa, ba daidai ba ne ba.
Kuma 'yan bumburutu suke ta ɗurawa a garkoki. Na'am. Kuma ba ku goyon baya.
Ba ma goyon baya. Mun goyon bayan da muke aje a nemo mai duk tsadarsa a kawo a san a siyarwa da mutane don a samu sauƙi. Wannan 100% ko ina muna goyon bayan mai.
Kun goyi baya.
Ba za mu kulle al'ummar jihar Kano ba mai mutum miliyan 20, yanzu ma na san fiye da haka. Ka ce mata mota 10 ce za ta shigo Kano ta ka'ida, ka zira ido, ba zai yiwu ba.
Dole sai kun wadata jihar da mai tsada.
Amma idan mahukunta sun yadda sun amince mana, sun ce ba sa so, suka kirawo mu suka gaya mana cewa ba sa son mai tsada.
Ba sa san mai tsadar.
Yau yau ɗin kafin ba wannan gidan rediyon zan ba da sanarwa, to daga yau kan mai, saboda hukuma ta ce ba ta so. Saboda haka yanayi ne yake kawowa, idan aka yi haƙuri mai da kansa yake nuna kansa da kansa. Mu dawo maganar wancan mutumin Kamis yake waye da yake cewa a'a, ya haƙuri.
A ai yanzu wata tambayar za mu ɗauka, ai ka ba shi.
Muna ba da shawara ya je ya dinga bincike. Wallahi masu ajamai a gidan man nan za ma mu kira sunayensu, irin su Aliyu Kwaɗin, su AA Rano, har da yaban kai irin su ɗan malam ɗin. Ni da nake magana.
To, ɗan magori.
Eh, ai magana ce ta yabo. Wallahi da ka san wahalar da waɗannan mutanen suke sha, wallahi tallahi da ka je ka gode musu. Amma ba wani ba la nuridu minhu jaza'an wala shukuran, muna inna ma muna yi dan wajahin lahi ne. Shi.
Wannan Aliko da kake ganin rayi.
Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa to. Allah ya ƙaro muku ƙwarin gwiwa. Nura, sako na gaba dan lokacin namu ya kusan ƙarewa.
Na to wannan haka ya ce ko ni da nake wuce a hanyar Hotoro na ga manyan motoci alamun an kawo mai garin nan. Kullum haka yake cewa gashi mai kuma ni ma na gani da ido na, amma har yanzu da layin. Anya maganar nan ta karkatar da man nan zuwa ƙasashen ƙetaren nan kuwa akwai alamun gaskiya.
To sai ya tafi wajen hukuma mafi kusa, ya je ya kai, ya ce ya ga tankokin, kuma Allah da na san za a saurara. Akwai ma lauyoyi masu zaman kansu wanda suke irin wannan, ko ya je ya samu lauya masu zaman kansu ya ce ya ga motoci a Hotoro ga su nan barjad da mai, sai ya je a duba a gani.
Bello MBBC ga ya shafin Facebook ya ce wai Bashir Dan Malam, mun ji an ce babu mai shigo da mai sai NNPC, amma bayan an shigo da wannan gurbataccen mai da ya zama salar wannan matsala, sai muka je NNPC din tana lissafo wasu kamfanoni tana cewa su ne suka shigo da shi wannan man gurbatacce. Anya babu lauje cikin naɗi?
Ba zai gane ba, amma sai an ma bayani. Kamar yanzu ni NNPC za ta iya sainin ɗina ta ce in shigo da mai.
To a gurguje. Na'am.
Ka gane ai, akwai abin da ake cewa swap wanda aka yi da yana bin al'amura, a baka ɗanyen mai ka je ka kawo ka dawo.
Amma a baya da ta ce babu wani kamfani da zai ƙara shigo da shi.
Ba haka ta ce ba, baban da magana swap ba, sai dai fahimta ne ba ai ba. Amma dama NNPC ai wanda suka shigo da shi ba NNPC ba ne ba.
Na'am.
Yes. Gaskiya suka faɗi a nan.
To ma sauraro
Shi yasa abu na ƙarshe, shi yasa zaka ga wasu wanda aka ɗora musu, yanzu misali a nan Kano an ɗora wani, an ce shi ne, ya ce bai yadda ba, ya kawo dalilansa. To da shi NNPC shi take shigowa da shi, dan me yasa zai fito da wannan?
To ma sauraro, ai mana afuwa, lokacin da aka ɗibar mana ya riga ya ƙare. Abun faɗe a bakin Bashir Dan Malam yana da yawa, amma kuma sai dai wani jikon idan Allah ya ƙara ba mu dama. Mun yi duba ga ƙalubale na ƙarancin man fetur da tsadarsa da kuma layi da ake yawan samu, tushen matsala da hanyoyin mafita. Bashir Dan Malam, shugaban ƙungiyar dalalan man fetur masu zaman kansu 'yan ƙasar rashin jihar Kano, Ifman, mun gode, Allah ya mai da kai lafiya.
To muna godiya, kuma mutane su ci gaba da haƙuri, insha Allah muna nan muna iya ƙoƙarin.
To Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin shirin akwai
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.